Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihila take cewa ya yi mata laifi ya zo ya ishe ta da wani kukan shagwaɓa. Banza ta yi da shi tare da ƙyale shi ta juya masa baya ta kwanta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shiru ya daina mata kukan, sannan ya yi murmushi shi ma ya je bayan ta ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Wani irin nishaɗi yake ji wanda bai taɓa ji ba, haka kawai yake jin farin ciki a cikin zuciyarsa. A hankali ya ɗaura hannunsa akan ƙirjinta yana shafawa. Tana jin sa amma yadda take jin zazzaɓi ga ciwon jiki hakan yasa ta rabu da shi. Gaba ɗaya ji take wani irin raɗaɗi wajen yake mata. Zafi sosai take ji. A hankali hawaye yake ɗiga daga idanunta zuwa kan hannunsa. Hakan yasa ya tabbatar masa da kuka take. Hannunsa ya janye daga kan ƙirjinta sannan ya jiyo da ita ya saka harshensa yana share mata hawayen da shi cikin sigar lallashi ya fara lallaɓa matarsa. Sun daɗe suna bacci daga shi har ita, babu wanda ya tashi akan lokaci tun lokacin da suka yi sallar asuba. Ta samu dai zazzaɓin ya sauka, amma gaba ɗaya ta yi laushi. Zaune suke a falo, tana zaune a cinyarsa yana ba ta tea tana sha, kanta yana kan ƙirjinsa. Sai ya ɗebo tea ɗin sannan ya za ta ɗago ta sha ta mai da kanta. Hannunsa ya sa a kan wuyanta ya ce, har yanzu jikin naki kaɗan da sauran zafi. Kin ce kuma kar mu je asibiti za ki warke, ta yaya kika san haka? Idonta ne ya ciko da ƙwalla kafin ta ce wani abu, wayarsa ta fara ƙara. Ganin mai kiran yana ne yasa ya ɗauka cikin sauri. Mommy, good morning. Abba, ina ƴata take? Tun jiya ina kiran ta wayar ta a kashe. Mommy, wayar a kashe take. Damunta ake da kira sai nace ta kashe kawai. Mommy ta ce, to na ji, ba ta wayar. Kallon Nihila yayi ya ga ƙwallar da ta ciko idonta har ta sauko ta zama hawaye. Kuma ya san idan Mommy ta ji muryarta hankalinta zai tashi, ya ce, Mommy tana bacci ne ba tashi ba. Wani irin bacci ne wannan Abba? 12 saura, ta ce ta ka bata waya. Mommy ai ba daɗi mutum yana bacci a tashe shi, idan ta farka sai ta kira ki. Mommy ta ce, Abba, bana son shirme. Tun da aka kawo yarinyar nan ba mu yi waya ba. Kawai Rafi'a ta ce mu ranar da ka kawo muku abinci ta ganta tana nan lafiya. Ita bata kira ni ba, ni ma sai yau na samu na sallami mutane. Ta ce ta ka bata waya please. Ba dan ya so ba haka ya bata wayar. Wayar ta kara a kunnenta cikin rawar murya. Hello mommy, ta ce. Mommy ta ce, subhanallahi Lina, me yake faruwa? Jiya ta so ta danne kukanta hakan bai yiwu ba sai ta sake shi. Mommy na jin ta saki kuka ta ce, menene yake damun ki ƴata? Cikin kuka ta ce, Mommy dan Allah ki zo. Abba ya kalle ta da sauri yana zaro idonsa. Mommy ta ce, ki yi shiru ki min magana, na san ba bacci ke ba, ya ce min kina bacci. Menene yake damun ki? Mommy, ni dai ki zo ki ɗauke ni mu tafi gida, Allah ba zan iya ba. Ya Abba zai kashe ni. Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Mommy na jin haka ta gane komai, ta sassauta murya ta ce, Ni ya kina ji na? Da ɗaga kanta ba tare da ta ce komai Mommy kamar Mommy tana ganin ta. Mommy ta ce, Nihila, ki saurare ni da kyau, kowace mace da kika gani da haka ta fara. Wannan shine aure kuma wannan shine abin da ake kira haƙuri. Dole haƙuri zaki yi. Nihila, ki gode wa Allah kin kai mutuncin ki lafiya gidan mijinki. Wadda ta rasa wannan damar ta hanyar bin samarin banza Nihila, fargabar zuwa ranar take ma. Ki dinga tsarki da ruwan zafi ko da yaushe kin ji, sannan ki dinga zama a cikinsa sosai. Jan zuciya ta ce, to mommy, ba wa abban wayar. Wayar ta bashi ya karɓa jikinsa a sanye. Haba abban, wani irin rashin tausayi ne ka gwada wa yarinyar nan har take cewa a zo a tafi da ita gida? Sumar kansa ya shafa cikin kunya ya ce, mommy. Daga nan ya yi shiru ya kasa cewa komai. Sai shafa kansa yake yana yi wa Nihila wani irin kallo mai kashe jiki. Ta ce, kun je asibiti ne? A'a mommy, ta ƙi yarda. Abba, amarya ai sai da lallami. Lafiyar ta ce dole ka ko ba ta so haka za ka ɗauke ta ku je yanzu. Zan turo muku dakto ya duba ta. Amma ka dinga bin yarinyar nan a hankali Abba, bana son tashin hankali da rashin hankali. Murmushi ya ce, to mommy. Daga nan ya musu sallama. Ta kashe wayar. Ya sa hannu ya ɗauki Nihila ya hanyar ɗakin sa da ita yana cewa, bismillah, bari na mu shiga daga ciki. Mommy ta ce mu je a ci gaba da gashi. Kallon sai da sai ta ce, na shiga uku na, inna lillahi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Murmushi ya saki ya ce, ke da kika haɗa ni da ita ai shi yasa ta ce na ci gaba daga inda na tsaya. Hawaye zuba ta ce, wallahi tallahi na daina. Ke wasa nake miki, duk tare ta turo a duba ki tunda kin ƙi yarda mu je asibitin shikenan.
Wata ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, ya murmushi ya girgiza kansa, daga nan ya yi ciki da ita. Tunda su Alhaji mai haƙuri suka zo auren Nihila har suka koma Abuja, Mummy take tunani a kansa. Ya kamata a ce ta ba shi shawara mai kyau ko Allah zai sa ya yi amfani da ita. Wayar ta ɗauka ta kira shi, bugun farko kuwa ya ɗauka. Hajiya, yaya mutanen gida wajen amare? Mummy ta ce alhamdulillah mai haƙuri. Dama wata magana nake so mu yi ko Allah zai sa a dace. To Hajiya, ina jinki, Allah ya sa lafiya. Lafiya lau Ibrahim. Sai ma alkhairi. Wato Ibrahim, gani tun rasuwar Aisha kusan shekara 5 zuwa 6 har yanzu kana zaune babu aure. Me zai hana ka samu wata matar ka aura? Baba ya murmushi ya ce Hajiya kenan, to yanzu a wannan shekarun nawa wacce ce za ta aure ni? Ai sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya albarkaci rayuwar 'ya'yanmu. Ibrahim kenan, wani shekaru gare ka da zaka ce ba za ka yi aure ba? Yar saka ƙwaya ɗaya jal yarinyar da ba shekaru gare ta ba, to gaskiya ya kamata ka sake shawara. To Hajiya, wa zan aura yanzu? Wace ce za ta zauna da ni tsakani da Allah kamar Aisha ta? Kai tsaye mami ta ce akwai Ibrahim, idan ka bani dama akwai wanda na yaba da hankalinta, kuma ni a zaman mu da ita da kuma binciken da na yi bata da matsala ko kaɗan, sannan bata da matsala da ‘yarka. To wace ce wannan Hajiya? Adala, wadda take taya ni da wasu ayyuka, na haɗe ina ma sha'awarta, tana da hankali sosai. Ta taɓa yin aure, mijinta ya sake ta saboda matsalar abinci, baya bata abinci. Ɗanta ɗaya ɗa namiji kuma yana hannun ubansa, yanzu haka sai dai na fara tuntuɓar ta da maganar sannan na zuma da ita, idan ka amince kawai sai a yi, ko dan mutuncin Nihila ma. Murmushi baba ya to Hajiya, in dai ta yi miki shikenan ai. Na san ba za ki haɗa da wadda halinta Aisha ya bambanta da na Aisha ba. Na gode Hajiya, amma kamar yadda kika faɗa ɗin ne zan yi ne domin mutuncin ‘yata. Mummy ta ce to alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi, sai mun ji ka. Daga nan suka yi sallama. Tunda dakto ta zo ta duba ta, ta yi wa Abba kashedi akan ya rabu da ita har sai ta warke. Haka ya haƙura yana ji yana gani har tsawon sati ɗaya. Amma matuƙar matsuwa a matsayi yake, sai dai ya yi wasa da ita kawai. Ta hakan ne ke rage wa kansa zafi. Yau ma da rana suna kwance a ɗakinsa, ya ɗaura kansa akan ƙirjinsa. Ya ɗaura kanta akan ƙirjinsa. Ya ce bayan labari mana. To ni ban da labari. To na baki? Ta ce to ina jin ka. Kin tuna lokacin da Asim ya kawo ni gida a sume? Eh, na tuna, me ya faru? Ai ke ce sanadin suman nawa. Ni kuma ta yaya? Murmushi ya ce ai lokacin ji nake kamar na sace ki wallahi. Ina jin son ki a raina sosai. Aslam na fara faɗa amma ban samu goyon baya a wajensa ba. Sai na ce zan gwada ki na gani idan kina kishi na. Na shirya na ce mu tafi zance, amma sai ce min kika wai na gaishe ta. Da kin san yadda kika sa ni kaina ya sara ko da baki magana ba. Na so a ce na ga kishin ki a idon kishi na a idon ki. Dama da ina fita zan dawo na zauna mai fira a falon. Kalli kwalliyar da na yi miki da kyau, amma sai kika hargitsa min lissafi na. Murmushi dai kawai ya kalle ta ce idan kina tare da maza fa ki daina musu murmushi, domin kuwa ba ƙaramin kyau ke ƙara miki ba. Murmushi ta sake yi, kai ma haka. Cikin sauri ya kalle ta, lalle yana samun ci gaba akan Nihila. Ya ce da gaske? Ta ɗaga masa kanta, ya murmushi shi na koya miki wani abu? Cikin sauri ta ce a'a wallahi na gode, ka bar shi kawai, ba sai ka koya min ba. To yanzu sai a zauna haka babu abin da ake koya? Ta ce mm. Ya ce ke ma to bayan labari tun da kin ƙi yarda na koya miki. Ni ban da labari, sai dai ka ci gaba da bani naka. Ni ma babu labari, na manta komai yanzu, ki bari na koya miki abin sai na tuno daga nan. Ta ce a'a. Hannu ya ɗora akan ƙirjinta yana shafawa yana sassauta muryarsa ya ce dan Allah. Shiru ta yi masa, amma gabanta banda faɗuwa ba abin da yake, a matuƙar tsorace take. Brazier ɗinta ya cire gaba ɗaya ya ci gaba da shafa ƙirjin tun yana yi a hankali har ya dawo yana yi da sauri, numfashinsa na fita da sauri da sauri. Nihila azabar da ta sha da farko tana ta fara yi masa raki, bai fasa abin da yake ba, daga ƙarshe ma ya haɗe bakin su waje ɗaya. Da da ta so zillewa kasawa ta yi, haka ta bar shi yadda yake so da ita, amma kuka kam ta sha shi, ba ta ji bambanci tsakanin sa da na farko ba. Kuwa take masa sosai, shi ma kansa abin ya bashi mamaki ganin wannan karan ma da ƙyar ya same ta tana rungume a jikinsa yayin lashinta. Kina shan wani abu ne? Girgiza masa kai ta yi, ya ce ki yi haƙuri to zai daina miki zafin nan gaba, kin ji? A hankali ta ɗaga masa kanta. Haka rayuwa ta ci gaba da wakana, komai yana tafiya yadda ya kamata a kowane ɓangare har tsawon wata 2 da satar ciki. Zuwa wannan lokacin Adala ta auri Baba, inda waje family suka mata kara, aka haɗa mata 19 ta arziki, aka raka ta har ɗakin mijinta da ke Abuja. Bayan sati 2 da ta yi a wajen danginsa har suka ɗan saba da ita, sannan ta tafi Abuja. Baba yana jin daɗin zama da matarsa sosai, haka Nihila ta yi farin ciki da auren mahaifin nata. Kowa yana yin aure yana ɗan murmurewa, amma wajen Nihila babu wannan, sai wata uwar ramama da ta ƙara yi. Kana ganin ta zaka san ta rame sosai, saboda har yanzu muddin Abba Ya nemi tofa tana jin zafi sosai, shi kansa abin har mamaki ke bashi, kuma har yanzu idan zai neme ta da ƙyar yake samu yake shiga, kullum sai ya sha fama. Haka yasa ta saka abin a ranta duk ta rame. Ga ya Abba babu wasa, ranaku dai ɗaiɗai ne baya yi, idan ya tafi dan yayi ƙorafi ya ce a hakan zai saba. Babu yadda ta iya sai haƙuri, amma abin yana damun sosai a ranta, gashi ba ta faɗa wa kowa. Wayyo Allah ya Adam, na shiga uku, ciki na, inna lillahi. Maryam, ko naƙuda kike ne? Ya faɗa haka cikin rikicewa. Ya Adam, zan mutu, dan Allah ka yafe min, ka ji mutuwa zan yi. Idan Adam ya ciko da ƙwalla ganin irin wahalar da Diana take ciki, gashi tana kiran mutuwa, ya ce, Mariya, ki yi haƙuri, bari mu tafi asibiti, ba za ki mutu ba, kin ji, ki yi haƙuri. Jikinsa na rawa ya kira Hajiya Laila a waya ya faɗa mata. Cikin tashin hankali ta ce a haɗa a asibiti. Adam ya sa hannu ya ɗauke ta gaba ɗaya ya saka ta a mota, cikin sauri ya ja mata suka bar gidan. Yana direbin yana juyawa yana kallon ta. Ikon Allah ne kawai ya kawo su asibitin lafiya. Suna zuwa kuwa Hajiya ta kama ta suka yi ciki, likitoci ne suka karɓar ta suka shiga da ta ɗakin haihuwa domin haihuwa ta zo kusa. Adam ya kasa zama sai zagaye wajen yake, Hajiya Laila kuwa addu'a take mata kawai. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba kuma cikin taimakon Ubangiji ta haifi ɗanta ɗa namiji mai kama da Adam sak. Hajiya yana ta rasa inda ta ɗora kanta saboda murna, shi kansa Adam abin ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Yau shi ne da ɗansa na kansa. Bayan kwana 6 suna zaune a ɗaki, ta dube shi ta ce, ya Adam, ni kam sunan wa za mu sa wa yaron nan ne? Na san sunan daɗin ku za ku saka ko? Adam ya ce, a'a Maryam, ba zan sa sunan daɗin mu ba. Ta ce, to ya Aslam za ka saka? A'a, ba shi zan saka ba. Cikin mamaki, to wa za ka saka kuma? Ajiyar zuciya ya ce, Maryam, Aslam ɗan uwana ne, dama can akwai zumunci a tsakaninmu, kar ki manta Allah ne ya haɗa mu Maryam. In dan ta iyayenmu ne ba za su yi tunanin haɗa mu aure ba, amma gashi kakanninmu sun yi wannan tunani ba dan komai ba sai don ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Jikokinsu, kin ga Aslam ya saka sunan Abba, don haka ni ma a cikinsu jikoki zan saka sunan wani. Ajiya zuciya ta ce, haka ne kam, gashi yanzu a tsakanin jikokinmu muna zumunci sosai. Hakika auren zumunci akwai daɗi idan har iyaye suka kawar da kai akan 'ya'yansu. Amma muddin aka ce yara sun samu matsala har aka samu rabuwar kai a dangi, wannan yana bayan wannan, wannan ma yana bayan wannan, to tabbas dole aure ya lalace. Kuma dole kan mutanen wannan dangi ya rabu. Yanzu dai sunan wa zaka saka masa? Kai tsaye ce Fawaz. Murmushi ta yi ta ce, to Allah ya raya mana Fawaz, Dida ta yi miji kenan. Gaba ɗayansu suka yi murmushi. Washe gari sunan Diana, tun safe yau take fama da tashin zuciya, kuma ta ji sai amai. Hankalin Fawaz ya tashi, don haka ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Suna zuwa kuwa aka yi mata gwaje-gwaje, doctor ɗin ya faɗa musu abin da gwajin ya ba su. Fawaz ya ce, doctor, da gaske kake mata tana ɗauke da juna biyu har tsawon wata 2? Kwarai kuwa Fawaz, matarka tana da ciki, Allah ya sauke ta lafiya. Cikin farin ciki yau doctor ɗin godiya sannan suka taho. A hanya ma yana daraba amma bakinsa ya ƙi rufuwa. Gidan Diana ya kai ta a wajen suna, amma sai ya kwana suka tafi gida. Wannan karan farko da ya taɓa kawo ta wajen ummansa tunda aka musu aure. Umma ta ji daɗin ganin su sosai, suna zaune a falo shi da ita. Umma kuma ta tafi kawo musu ruwa, ya dube ta ya ce, gaskiya ko baby Dida, idan kika haifa min baby bai kama da ke da kuma halayyar ki zan ji daɗi. Ta kalle shi ta ce, ko haka ne, wannan shine fata na ji daɗi sosai, Allah ya sauke ki lafiya. Me kike so na siyo miki a matsayin gift, ki faɗa min please. Ta ce, ba na son kuma ya Fawaz, kawai so nake ka rabu da wannan abokin naka wanda yake ɗaukan hankalinka zuwa shaye-shaye. Murmushi ya ce, an gama hajiya ta, sai kuma me? Sai da ta yi fari da idon sannan ta ce, sai kuma zancen aiki, ka daure ka fara zuwa kamar yadda kowa yake tafiya aiki. Ka dinga taimakon abbanku a wajen aikinsa, zai ji daɗi sosai. Murmushi ya ce, an gama baby Dida, ai ni yanzu gaba ɗaya na zama naki sai da kika yi da ni. Ya matso jikinta ya kisin kumatunta, zaro ido ta ce, Allah idan Umma ta dawo ta ganka babu ruwana. Dariya saki a daidai lokacin Umma ta shigo falon hannunta ɗauke da lemo, bayan ta ajiye musu suka ƙara gaisawa. Fawaz ya ce, Umma, please ki faɗa Abba next week zan fara zuwa aiki. Farin ciki ya kama Hajiya Abiya ta ce, alhamdulillahi. Allah abin godiya, to shikenan Fawaz. Ina zuwa zan faɗa masa insha Allahu. Sake duban ta ya ce, Umma, daga asibiti fa muke, doctor ya ce Dida na da ciki. Cikin sauri da ta kai kallon ta gare shi sannan ta rufe idon ta cikin kunya. Kuma ta ce, alhamdulillah, ku ce ni yau da labari masu daɗi kuka zo mun. Ta kalli ta ce, Dida, Allah ya sauke ki lafiya, kin ci 'yata? Dida ta yi murmushi, shi kuwa Fawaz ya ce, abi Umma. Sun daɗe suna fira sannan suka yi mata sallama suka tafi gida. Taron suna ya ƙayatar, Diana ta da ɗanta Fawaz sun shiga sun fita. Wannan karan ma Hajiya ita ce ta yi kaka gida akan komai. Ta ala dole sunan jikanta ake kamar dai yadda ta yi a sunan Ilham. Gaba ɗayan su yaran suna ɗakin mai jego suna fira.
Sai bayan sallar magariba ya Abba ya zo ɗaukar Nihila suka tafi gidan Momi. Suna zuwa Nihila ta faɗa jikin Momi cikin murna. A fara suka barje kulolin firarsu yaushe gamo. Shi kuma ya kawo ta ya fita. Sai da suka yi sallar isha sannan sun gama cin abinci, Momi ta je ɗaki ta haɗo mata wani tsumi ta kawo mata ta ce ga wannan ki sha. Ran nan Abba ya zo na manta ban bashi ya kai miki ba. Jikin Nihal yayi sanyi ta kaba ta ce Momi ni wannan abin bana son sha. Shirman banza, me yasa zaki ce ba za ki sha ba? Ce miki aka yi wannan rawar kan na Abba a banza yake miki? Cikin shagwaba ta ce to Momi shi ma tambaya ta yake wai ko na sha wani abu. Ni wallahi Momi auren nan ina. Ajiyar zuciya Momi ta ce da kyau ta ce Nihila shi yasa na ga duk kin faɗa kin yi ƴar rama. Cikin ina ta ce a'a Momi ni kawai, sai kuma ta yi shiru. Momi ta ce Nihila baki da wadda ya fi ni, kin ji ko? Ki daina kallo na a matsayin mahaifiyar Abba, ki kalle ni a matsayin mahaifiyarki. Ki faɗa min menene yake damun ki kika rame. A hankali ta ce Momi ya Abba ne kusan kullum fa. Allah Momi rana ɗaya ne baya yi, ni kuma zafi nake ji har yanzu, shine ya ce idan wani abu nake sha yake sawa hakan yake faruwa. To na daina. Momi ta yi murmushi to kuma Nihila saboda wannan sai ki shiru yanzu kenan ba dan na tambaye ki ba. Haka zaki zauna ko? To ki gode wa Allah ma da yake tsallaka wasu kwanakin. Nihila ta shiru kanta a ƙasa ta kasa haɗa ido da Momi. Momi ta dafa ta ce kar ki sake ɓoye min damuwar kin ji ko? Bari in yi magana da wata ƙawata ta kawo min maganin da zaki rinƙa sha insha Allahu. Zaki daina jin zafin tunda na san ba yanzu Abba zai dawo ba. Har a aiko min ma kafin ki tafi, amma yanzu ki ɗauki wannan tsumin ki shanye duka. Nihila ta ɗaga kanta alamun to sannan ta ɗauka ta shanye shi tas. Sai da Mummy ta ga Nihila ta ajiye kwaf ɗin babu komai sannan ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta ta tashi ta cikin ɗakin tana waya. Nihila ta saki ajiyar zuciya, tabbas barin damuwa a cikin zuciya wata illa ce. Yanzu gashi da ta faɗa Mummy matsalar ta tana shirin tafiya. Tashi ta daga kan kafin ɗin falon ta koma kan kujera ta kwanta ta zuba wa TV ido tana kallo. Ji ta yanayin ta yana sauyawa kuma tabbas ta san cewa hakan baya rasa nasaba da maganin ta sha yanzu. Shigowa cikin falon yayi bakin sa ɗauke da sallama ta amsa masa tana kallon sa. Ƙafafuwanta ya ɗauke ya zauna a wurin sannan ya ɗora mata ƙafar akan cinyarsa ya ce mu wuce yanzu ko? Fuskar ta yamutsa alamun tana son kwata ce yaya Abba dan Allah mu kwana a nan kaji. Wani irin shi'umin kallo ya mata ya saka hannunsa yana sosa mata tafi ƙafarta tare da shafawa ya ce kin tabbata za ki iya? Irin ta lumshe alamun jin daɗin abin da yake mata ce eh mana to menene? Ganin bata gane inda maganar ta dosa ba yasa ya fito mata ɓaro-ɓaro ya ce za ki iya rufe min bakina idan kika sa ni kuka ko? Cikin shagwaba ta ce to ya Abba ba sai mu haƙura ba. Mu haƙura da me? Bari ki ji dama can ban san haka ake ji ba, inda na sani to ko kwana ɗaya ba zan bari ki yi bare da ba tare da na yi ba. To dan Allah mu kwana a nan ɗin kaji. Wani irin kallon labu ya mata a hankali ya fara shafa ƙafarta yana tura hannunsa zuwa cikin skirt ɗinta da ke jikinta har ya zo kan cinyarta ya ci gaba da shafawa cikin wani salo. Limshe ido ta tare da buɗe masa ƙafar a hankali kamar wanda yake mata ɗaya ce ni dai ba zan iya haƙura ba kuma yau ma sai na yi. Shiru Nihila ta yi masa tana jin daɗin yadda yake mata ga kuma wannan maganin da ta sha yana ƙara fusgarta. Shi kansa yana mamakin yadda take ƙara ware masa ƙafarta ga shi dama a matse yake, don haka ya ci gaba da sha'aninsa gaba ɗaya daga ita har shi sun manta cewa falon Momi suke. Ƙara tura hannunsa ya har can ciki yana shafawa yana kallon yadda take numfashi ga kuma hannun da ta ɗora akan siket ɗinta. Ya sake cewa za ki bari na yi ko yau? A hankali ta ɗaga masa kanta yayin lokacin Momi ta kunno kanta falon zuciyarta ɗaya. Karaf idon ta ya sauka a kansu babu wanda ya san da fitowar ta gaba ɗayansu. Cikin sauri ta juya baya tana dafe kanta. Wannan jaraba ta Abba har ina. Daga idon take ta ƙara wayarta a kunnenta tana wayar ƙarya sai ɗaga murya take yadda za su jiyo ta alamun ga ta nan zuwa wajen. Cikin sauri Abba ya zara hannunsa yana waya ya gyara zamansa. Ita ma Nihila sauri ta juya kanta ta jinjina akan hannunta saɓanin da ya take kallon saman falon ta buɗe ƙafa ana mata operation. Mummy ta ƙaraso falon kwata-kwata bata nuna musu wani abu ta gane komai ba. Ta ga dai Abba nata yana matsa ƙafafunsa amma tsabar musulunci haka yake waya kamar gaske. Nihila ta bayar a bayar saƙon naki ku jira minti 10 haka. A hankali ta ce to Momi. Momi ta yi murmushi ce Abba na ba magana ne? Sumar kansa ya shafa ya ce Momi magana nake da wani abokin aiki na. Murmushi Momi ta ce to ka jira zan bata saƙo sai ku tafi. Babu kunya wai ce to Momi.
Tom masu sauraro bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.